'Yar Karuwa, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Abinda suka fara karo da shi Umma, dukansu kaman za su haukace don farin ciki. Banafsha haka ta runguma Umma tana kuka ita da Umaima. Umma ta rungume su tana lallashin su, tana ba su haƙuri. Sannan ta roƙi Banafsha ta yafe mata. Banafsha cikin kuka ta faɗa wa Umma ba komai, ai ita ma 'yarta ce. Komai ta mata ba sai ta roƙi yafiyarta ba, ta jima da yafe mata. Umma suka ƙara yafan juna da Mami. Sannan fa aka fara shirin biki, kuma gadan-gadan da yake abin biyu ne, da na Umaima da na Ya Faruk. Majida kuwa tuni suka ci gaba da raya soyayyarsu ita da Ya Danish. Sannan Ya Mus'ab ma ya ga nasa tauraruwar ɓarauniyar zuciyarsa. Tuni suka ɗinke da Ramla, aka bar Ya Sadiq kawai a hanya bai da labari. Hidiman biki aka sha, babu kama hannun yaro. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Dr. Arshan Ahmad da Ummul Kulsum Aliyu a kan sadaki ₦500,000. Sai na Ya Faruk da amaryarsa a kan sadaki ₦300,000. Ranar ɗaurin aure kuwa, Bunait, Abid, Papi da General duka sun samu halarta. An kai amarya Umaima haɗaɗɗen gidan angonta Dr. Arshan a GRA na Mubi. Gida tubarkalla masha Allah sai sambarka. Dr. Arshan ya sha zolaya a wajen Abid da Bunait har sai da ya gaji ya ƙyale su. Komai aka ce sai dai ya washe baki kawai. Shi jira yake kawai a watse ya gansa ga shi ga Umaimarsa. Umaima kuwa da yake ta san ya faɗa mata gidansu daban-daban da matarsa, to rashin ganinta bai dame ta ba. Amma dai tana mamakin da bata ji wani a dangin miji na faɗin matar Dr. Arshan kaza ba. Dr. Arshan ya musu haɗaɗɗen dinner sun kuwa hole. Tun a wajen dinner yake tattaɓa amaryarsa. Umaima kuwa da yake Banafsha bata faɗa mata zafin farko ba, ta bar ta akan farkon haushin Bunait take ji, shi yasa ta ji zafi. Amma yanzu da suke soyayyansu ita ke neman sa ma ba a magana. Ba a magana. Shi kenan Umaima ita ma ta damu a gama dinner ta je ta ji daɗin abin da ake ji. Ko da aka watse dinner, yawancin mutane kowa kama gabansa ya yi daga nan, amma Abid da Bunait don neman magana sai da suka je wai sun je sayan baki. Dr. Arshan tun yana shiru, da ya ga abin nasu ba na wasa ba ne, tuni ya miƙe ya ce, "Kun ga, ku zo ku wuce dare zai muku. Bacci muke ji, mun gaji, ko ba haka ba amaryata?" Ya faɗa yana ma Umaima wani narkakken kallo. Umaima murmushi ta yi tare da gyaɗa kai, wai eh. Abid dariya ya saka, sannan suka fice. Abid ya ce, "Dakta, ka bi duniya a sannu aradu, da alama amaryanka ba ta san dawon garin ba da farko, to ka taimaka ka bi 'yar mutane a sannu." Dr. Arshan ya ce, "Na ga jirgi ma da yake bin duniya a guje bai ƙure ta ba, kuma bai faɗi ba, sai ma riba da ya ci. Don haka ni ma a guje zan bi ta, sannun ma ta san inda mai aiki da ita yake." Ya faɗa yana kallon Bunait. Murmushi mai tsada Bunait ya yi tare da shafa kitsonsa ya ce, "Ni na wuce maganan sannu ai, ko wajen ya san da zamana, ya san wane ne ni." Abid ya ce, "Idan wani ya yi rawa ya samu kuɗi, to billahillazi wani ɗan karen duka zai ci. To ba ruwanka da jirgi ko ACM, ka ga idan ka yi aikin faka-faka za ka ga faka-faka a ƙwaryan tuwonka, don sai a yi sati ana ƙunshe tukunyar zuma ana haka kwasan tagomashi. Ni likita ne, na san yacce zan yi komai. To kada ka kira mu kawo agaji." Faɗin Abid yana dariya. Bunait ya ce, "Ka ga, shiga ka turo mana babies namu, mu ma mu je mu yi sabon first night ɗin, duk da dai namu mai daɗin ne. Billions night dai." Faɗin Dr. Arshan yana dariya, ya musu sallama ya juya ciki. Su Banafsha kuwa, su Bunait na ficewa suka matso kusa da Umaima. Banafsha ta ce, "Masoyiya."
A buɗe masa da kyau wallahi. Duk mai rowa ɗan wuta ne. Sai kin faɗa, ni da nake so ma a daren nan na yi ciki, mu fara zuwa National da ke awo. Faɗin Umaima tana fari da ido. Nusaiba na ƙunshe dariyanta ta saɓa little boy ta ce, mu dai mun ce amarya banda rowa. In son samu ne ma ki taya sa. Tunda kina da kishiya dage abinki har da styles duka a masa.
Duka a masa. Umaima ta ce, Allah ya saka miki da aljanna uwar goyon yaro na. Ke kam darasin da kika mini yana ijiye a kai. Ga na masoyiya, ga na al'umman Annabi. Yau za a ci uwar sabada a bed ɗinmu. Idan kun ji ihu cikin dare to dakta ne. Dariya Banafsha da Nusaiba suka yi. Suka nufi ƙofa suna faɗin, idan ba a ji ihun Dr. Arshan ba, za a ji ihun Umaimati. Amma ba su faɗa ta ji ba. Suna ƙoƙarin fita sai ga Dr. Arshan ya shigo. Murmushi ya yi tare da musu godiya da addu'an Allah ya tsare hanya. Har sun kai bakin ƙofa sannan Banafsha ta tsaya ta ce, Dakta, a bi ƙawata a hankali fa. Nusaiba da ta riga ta fice daga wajen ta ce, a'a wallahi dakta, tsakanin kai da ita mu ji labarin ɗaya na asibiti. Tana faɗa suka kulle musu ƙofa. Umaima a fili ta ce, ‘yan baƙin ciki, muna daga gidanmu ba asibitin da za a je mu, sai dai in mun je dubo marar lafiya. Dr. Arshan ma riƙe dariyansa ya yi, tare da ƙarasowa ya ɗaga ta, ya fara juyi da ita. Suna haɗa baki wajen faɗin, Alhamdulillah, finally Allah ya amince mun mallaki junanmu. Dr. Arshan ya sa Umaima ta kawo plate ya saka musu komai, ya ɗaura ta a cinyarsa yana bata, suna hiransu abinsu. Ana gamawa suka wuce ɗaki. Shi ya fara shiga ya watsa ruwa, ya yi alwala ya fito. Sannan ta shiga ita ma ta yi duk abin da za ta yi. Ta fito, ya ja su sallah raka'a biyu suka yi yacce sunna ta koyar, sannan suka yi shafa'i da wuturi. Addu'o'i ma a gaggauce aka yi su. Ta ninke darduma da komai ta ijiye sa a mazauninsa. Dr. Arshan ya cire jallabiyansa, ya rage daga shi sai short. Umaima kuma daman ta saka wani fitinannen rigan bacci. Tana cire hijab da zani. Dr. Arshan da ke satan kallonta ya yi suman wucin gadi. Umaima cikin takun amare wanda yake na daban ta ƙaraso wajen dakta tare da shigewa jikinsa. Ai shi kenan kuma, wai in ji Hausawa suka ce kare da kuɗinsa ya sha lahaula. Dr. Arshan a hankali ya haɗa bakinsa da na Umaima. Cikin wani irin salo yake baiwa kowane sashe na jikinta darasi mai wuyar mantawa, mai kuma saurin ɗauka. Umaima kasa haƙuri ta yi, tana taya sa tana faɗin, gaskiyanki masoyiya, wannan daɗin wa zai yarda ya bar sa? Allah ka yi wa aure albarka. Dr. Arshan a rikice yake amsa mata bai yi ba. Sai da ya gama rikita ta, sannan ya nemi hanyarsa. Umaima manyan gari har da ƙara buɗe ƙafa tana ƙara rungume sa. Dr. Arshan a rikice ya karanci addu'a sannan ya nemi hanyarsa. Daga nan kuma Umaima ta dawo hayyacinta. Ta tabbatar ba mafarki take ba, ba daɗi ma ta ji ɗazu ba. Abinda bakinta ya fara faɗa shine, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakanina da ke Banafsha. Munafuka. Wayyo, kai kuma mungu ƙyale ni. Umaima na kukan azaba. Dr. Arshan na kukan daɗi. Aka marsa mai rarrashin wani. Aiki kawai Dr. Arshan yake yi. Ko magana ma baya iya yi, sai nishi da aiki. Sai da ya jima yana abu guda. Lokacin da zai nutsu ne ya iya buɗe baki ya ce, Allah ya miki albarka, Ummul Kulsum. Wallahi ke kaɗai ce, ba kishiya. Ban da wata mata. Umaima cikin azaba ta ce, mungu azzalumi, ka auri 100 ma ina ruwana, wayyo ka ƙyale ni. Sai da ya zare jikinsa sannan ya rungume ta yana saka mata albarka. Umaima ko kula sa bata yi ba, domin haushinsa take ji. Ita in dai wannan abin
Ne aure, to gidansu za ta gudu. Kuma Allah ya haɗa ta da Banafsha, sai ta gyara mata zama. Su Banafsha suna fitowa, kowanne ya ja matarsa suka wuce gidan Mami. Abid ne ya bar Nusaiba da Little Bunaid suka shiga gida. Amma Bunaid ya ce bai san zancen ba. Haka ya wuce da ita haɗaɗɗen hotel na Mubi. A can suka kwana, suka raya soyayya. Washe gari kuwa, kiran Umaima ne ya tashi Banafsha a bacci. Lokacin an gama na safiya ta zama abin tausayi. Dr. Arshan ya je ɗauko mata magani da abin da za ta sa a cikinta. Shi ne ta kira Banafsha. Banafsha na dariya ta ɗau kiran tana faɗin, "Amarya ba kya laifi, ko kin kashe ƙanin miji, ya jin daɗin ki?" Allah ya isa tsakanina da ke Banafsha. Wallahi ban tabbatar ba kya ƙaunata ba sai jiya. Shikenan, tunda munafurta ta zaki fara, ki je ba ni ba ke. A to, ban san ki ba baki san ni ba, sai na warke. Haba masoyiya Umaimati, na farko ne kawai mai zafi. Ana ƙara yi shikenan, sai kin kusa haukacewa da daɗi. In ban kusa haukacewa da daɗi ba, zan kusa mutuwa don azaba. Babu ni, babu yarda da zancenki kuma Banafsha. Umaima na gama faɗan haka ta kashe wayar da haɗa fuska. Duk da amfani bai hana Dr. Arshan ƙara holewansa da safiya ba, har sai da suka makara sallan safiya. Banafsha dariya ta dinga yi kamar wacce ta haukace. A haka Bunaid ya shigo ya same ta. Juyin duniya ta ƙi faɗa masa dalili. Wayanta ya ɗauka, ai kuwa ya ga da Umaima suka yi waya. Girgiza kai kawai ya yi tare da danne ta, ya fara jagwalgwala ta. Wai zai rama wa Umaima dariyan da take mata. Banafsha taya ta ta yi suka faranta wa junansu. Ta ce, "Yayana, ai ni a yanzu ban ƙi a dinga yi kada a huta ba." Bunaid murmushi ya yi tare da ɗaga ta. Suka yi toilet, tsarkake jikinsu suka yi, suka shirya suka koma gidan Mami. Abid ya yi dariya har da na Allah ya isa. Wai Bunaid ya shiga uku, ashe shi maye ne haka? Bunaid kuwa ya taɓa baki tare da ba su amsa, wai ya fi haka ma, don ma a garin mutane suke. Mami dai ba ta cewa Banafsha komai ba. Sannu da dawowa ta mata, ita kuma sai sunna kai take yi. Nusaiba kam suna shigewa ɗaki ta ce, "A dinga rage na gobe amarsu." Banafsha murmushi ta yi, bata ce komai ba. Suka shirya a ranar suka bar Mubi. Abid da matarsa da ɗansa suka tsaya a Jimeta. Mami da tawagarta suka wuce Kano. Bunaid kam da Banafsha direct Lagos suka wuce. Umaima har da sauya ɗaki ta yi, wai sun raba ɗaki kenan. Tsautsayi ya kai ta ɗakinsa ba ganganci ba, amma kowa ya yi zamansa, kada ya je ɗakin wani, tunda abin na mugunta ne. Dr. Arshan kuwa ya ga aya, domin kuwa sai da ya ji da bai yi da asuba ba, don kuwa ya ga ruwan masifa da bala'i. Bai san haka Umaima ke da zafi ba sai ranar. Fushi ta ɗauka da shi, ko kula sa ba ta yi, wai ya ci amanarta, shi mungu ne. Sai da ƙyar ya samu ta sauko ta daina gudunsa, amma fa sai da ya yi sati ba ta sake barinsa ya yi ba. Ko taɓa ta zai yi, nan za ta fara masifa da kuka. Gajiya ya yi, ya kira Abid, don ya san ko ya kira Bunaid ba zai ba sa shawara mai kyau ba. Abid kuma dariya zai masa, amma zai ba sa shawara. Yana kiran Abid kamar yadda ya tsammani, sai da ya gama sheƙa masa dariyan shaƙiyancinsa. Sannan ya faɗa masa ya yi fushi, ya ce zai ƙara aure za ta nutsu. Tun da ya yi lallashin ta ƙi. Dr. Arshan ya ce bai amshi shawaran ba. So yake ya janyo masa wani ruwan ta masa duka. Ƙarshe dai Nusaiba aka bari da wannan aikin. Ita ta kira Umaima ta dinga nusar da ita halin maza akan idan aka hana su wannan abun. Sai kuma lokacin Umaima ta dawo hayyacinta, musamman da ta tuno da farko ya ce yana da mata. Kar dai ya ƙaro mata wata amaryan. Ai tuni ta dawo hayyacinta. Ya kuma gode wa Nusaiba suka yi sallama. Kiran Banafsha ta yi ta ce, "Masoyiya mun shirya. Wallahi ni sai yanzu ma na ji haushin bakina da na hana ki yin fushinki. Wannan azabar Ai idan da dama sai ka yanke kumurcin macijin ka huta. Dariya sosai Banafsha ta yi ta ce, in ji yayana, wai dragon. Wannan ya ci sunansa dragon. Ba dai shi ne wannan abun mai feshin wutan ba? To wannan abin nasu ya wuce dragon ma. Faɗin Umaima. Dariya Banafsha ta yi ta ce, daga baya kuma sandan albarka za ki koma kiransa. Ni na faɗa miki. Da farko ni abin da ya fi dragon ma nake masa kallo. Amma yanzu da Allah ya sa muka daidaita, aka ƙulla abota na amana. To sweet stick yake ko magic stick? Ki bari ku saba, tuni kika sauya masa suna ke ma. Sai da suka yi hiransu, Banafsha ma ta ƙara mata shawarwari, sannan suka yi sallama. Umaima a ranar ta daure ta cancaɗa kwalliyanta, ta yi girki, ta jira dawowan Dr. Arshan, don ko sati ba su cika ba, ya ci gaba da zuwa asibitinsa. Ranan yana dawowa kuwa ya ɗan haɗa fuska. Ai sai Umaima ta ƙara ruɗewa. Kar dai gaskiyar Nusaiba kenan. Da ƙyar ta samu ta shawo kan dakta da ke fushin dauriya. Shi ma ba don yana so ba yayi. Sai dai ta daina gudunsa, ko ba za ta basa komai ba. Dr. Arshan ya ga lailaya da tarairaya ranar, domin abinci aka basa a baki, har wanka aka masa. Daga nan kuma ya kwance daga ɗaurin da yake, amma duk da haka ya ɗaure. Umaima ganin bai biye mata ba, sai ta damu kawai, ta sanya kuka, nan ma bai kula ta ba. Har sai dare, sannan ta danna jikinta ta ce, ni wallahi ban baro gidanmu don na dinga bauta ba. Babu abin da na rasa a can. Ko a mini abin muguntan nan ko na koma gidanmu da daren nan. Dr. Arshan ya ce, a dawo lafiya. To wallahi ba inda zan je. Sai da ka gama da ni, ka gama da wajen, sannan za ka ce na dawo lafiya? To wallahi tun da ka fara, kai za ka ƙarasa. Tashi ni ka mini abu. Dr. Arshan na ɓoye dariyansa ya ce, abin muguntan zan miki? A'a, ba zan iya miki abin mugunta, abin da ba kya so ba. Umaima rarrashi ta fara yi. Haba ɗan gidan daɗi, ƙanin yayan Umma, angon Kulsum, wallahi da daɗi wasa nake maka. Yo, anya akwai abin da ya kai wannan abin daɗi? To ni dai ban san da shi ba. Ta faɗa tana zura hannunta a cikin shirt nasa. Ai damƙa ɗaya ta masa, ya amsa kiranta. Dr. Arshan yana ɓoye dariyansa, ya fara shafa ta. Kaman dole ta saka shi. Umaima ture shi ta yi, ya kwanta, ta fara birkita shi. Ai a sittin ya amshi ragamar ya fara sarrafa ta. Da yake duniya ta faɗa masa kuma ya ji. A sannu a hankali ya dinga binta. Ta ji zafi kam, amma ba kamar ranan ba. Sai dai duk da haka ta ɗaure. Dr. Arshan gudun masifanta bai wani yi da yawa ba, har suka gama suka kwanta. Sannan fa ya sake fuska. Washe gari da asuba ta tashe sa wai a ƙara. Sai da ya je ban ɗaki ya gama dariyansa, sannan ya dawo suka soye. Ya haukace mata. To yanzu ma da hankali ya bi ta, kuma ta daure. Amma duk da haka da ya ga tana ɗaura fuska, sai da ya sha lallashi. Sannu a hankali fa Umaima ta zama masta ita ma. Dr. Arshan sai shagalinsa yake, daɗi kashe sa. Idan yana zolayanta, yacce mai tsoron kishiya. Ta kwantar da hankalinta, idan ba wani ikon Allahn ba, ya riga ya faɗa tun farko shi bai da adalci, nata ne shi ita kaɗai. Umaima ta yi rawa ta yi juyi, ta rungume sa, ta yi masa fari da ido ta ce, Allah ya ƙara maka rashin adalci. Sai ya yi dariya ya amsa da amin kawai. A haka suke ta soyewansu. Watansu ɗaya, Umaima ta fara laulayi. Farin ciki kamar ya kashe su. Ta kira Banafsha ta sanar mata, ta taya ta murna sosai. Amma daga ranar Banafsha kuma ta fara saka wa kanta damuwa. Bunaid har abin ya fara isarsa. Daga ƙarshe
Kawai ya fara shirin dinansu nan da wata guda. Ko maybe hakan zai saka ta farin ciki, ta cire komai a ranta, ta ɗau na annabawa. Don shi abin bai wani dame sa sosai ba, tunda ya san Allah ke bayarwa, kuma Allah zai ba su masu albarka.
Bunait tuni ya buga IB na dinansu, yana ta shiri abinsa. Banafsha ma ko sani bata yi ba, so ya mata surprise kawai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.